To, ni duk wata ana biya na. Abin da nake so in gaya muku, sannan ina so ku ma ku kasance ɗaya daga cikin waɗanda za a ringa biyan su duk wata, domin kuwa idan ana biyan ka, wannan kuɗin da za a biya ka, za ka iya taimakon mahaifiyarka, za ka iya taimakon 'ya'yanka, za ka iya taimakon matarka da wani makamancin haka, ko budurwarka, ko ma dai wane ne. Don haka ku biyo mu a cikin wannan harka domin kowa ya zo ya samu albarkar wannan YouTube din. Don haka zan bar ku haka.
To dan uwa, ka ji bayani ya gabata daga bakin masu cin riban YouTube channel.
A darasinmu ne yau, insha Allahu Rabbi, zai maka bayani ne akan yadda ake kirkiran YouTube channel. So amma kai tsaye abinda wannan darasi namu zai dan yi bayani kaɗan, zai ma bayani akan wasu tambayoyi wanda za ka iya yin wannan tambayoyin da zarar an ce maka ga yadda za ka buɗe YouTube channel, za ka iya tunani a cikin zuciyarka, ko kuma ka ce, "To, amma ban san ya za a to kai tsaye daga cikin tambayoyin da za ka yi, za mu iya dan baka amsan wasu kaɗan wanda za ka ji sun yi daidai da irin tambayoyin da muke tunanin za ka yi idan ka ji an ce maka za a nuna ma yadda za a buɗe YouTube channel. Abu na farko, za ka yi tunanin, to me amfanin buɗe YouTube channel da za ka yi? Shin idan ka buɗe YouTube channel ɗin, wani abu ne za ka karu da shi? To dan uwa, kwantar da hankalinka. Idan ka buɗe YouTube channel, insha Allah Rabbi, wani abu ne za ka karu da shi sosai, kuma za ka fa'idantu sosai fiye da yadda kake tsammani, insha Allah Rabbi. Sai tambaya na biyu: to shin daga na buɗe YouTube channel shikenan sai na fara samun biyan buƙata na ainihin wannan more da ake samu a YouTube? So idan ka buɗe YouTube channel, dole ne kasance YouTube channel ɗin nan na farko za ka ɗan yi haƙuri, ya zama kamar rarrafe kake yi, kana tatata hakan nan dai a hankali. Zai zama kafin ka kai wannan matakin da za ka fara mora ɗin yadda kowa zai ganka kuma ya yi sha'awa, sai ka biya hankali. Abinda ka riga ka sani na sha'anin rayuwa, baya yiwuwa lokaci ɗaya a tashin farko a ce jirgi ya fi mota gudu. To kaga ba zai yiwu ba, dole sai an biya hankali a hankali sannan a kai wannan matakin. To so bayanin da zan maka nan, bayani na farko, shi YouTube channel yana da mataki akalla da zai kai kashi uku. To a matakin shi na farko shine idan ka buɗe YouTube channel ɗin nan, bayan ka riga ka buɗe shi, zai zama na ka yi uploading na videos. Sannan idan ka yi uploading na videos naka, sannan za a samu akalla a same ka da subscribers da suka kai mutum. Idan ka samu wannan subscriber mutum 1000, to yanzu ka taka mataki na matakin ƙoƙarin da kake na ganin cewa ka samu ainihin more-more da ake samu a cikin YouTube channel. Sai abu na biyu, mataki na biyu shine ana so ka samu akalla, ba a kasara ba, a takaicen takaitawa kenan, ka samu viewers hours. A viewers hours, a ma'ana viewers hours nan shine abubuwan da ka dora akan YouTube, videos da ka dora akan YouTube. Wannan ya zo shi ya kalli na awa ɗaya, wannan ya zo ya kalli na saƙon 2, wannan ya zo ya kalli na mintuna 5. A su suna analysis cewa minti kaza, minti kaza, minti kaza, za su haɗa maka shi a waje ɗaya, suna lissafawa. A nan suna jiran su ga sun samu akalla bidiyon da ka ɗora ka samu an kalle shi na awa. Da zarar an kalli wannan bidiyo da ka ɗora na awa 4,000, insha Allah Rabbi, akwai form da zaka je ka cika, shine ake kiran shi da monetization. Insha Allah Rabbi, da zarar ka cika wannan monetization form din, insha Allah ka taka mataki. Alhamdulillah, da zarar ka cika wannan monetization form din, idan ka lura cewa zaka ga abubuwanka da kake yi akan YouTube din ya canja, zaka same kana da damar da zaka iya ɗora wasu abubuwan da da baka iya ɗora su. So sannan kuma da zarar mutum ya zo ya play na ainihin bidiyon ka, zai ga wani canji wanda da babu shi. To wannan daga zarar mutum ya ga wannan, ko da kai za ka iya ziyartar wayan wani abokin, ko kuma kana da wani email naka, za ka iya shiga domin ka gani shin wannan monetization da ka cika din sun karɓe ka, yanzu channel ɗin ka ma za ka fara samun biyan buƙata. To daga nan da ka ga wasu 'yan canje-canje wanda da babu, insha Allah Rabbi, kai ma ka shiga layin wanda za ka fara moran YouTube channel. To ta yaya ake buɗe YouTube channel? A shine babban abin da muka ce za mu koyar da ku darasinmu na yau, ko kuma ce darasinmu da zai zo a bayan wannan bayanan, shine yadda za ka ƙirƙiri YouTube channel. A baya can dai mun yi ƙoƙari mun yi darasi akan yadda ake ƙirƙiran Gmail account. To so Gmail account ɗin nan shine babban jigo a cikin tafiyar YouTube channel.